Dagash ɗan birni, Dagash ɗan birni ne. Ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni. Dagash ɗan birni ne. Dagash ɗan birni.
Na riƙe noma, na kama kiyo, na daina komai, na daina yawo.
Ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni.
Tabbas Wannan fitowar daga nan sai wurin masoyiyata Talatu. Sai na ga masoyiyata a bar ƙaunata.
Ka cika ma raina ma hankali da Allah.
Ah, manomi, me na maka ne?
Kawai domin Allah kan ma adalci, daga shiga ta dan watsa ruwa ya samu sauƙi, kawai sai in buɗe ido nan gaba kan domin Allah kai ma adalci.
Ah!
Domin Allah.
Ya ba zan fece ba? Ai wannan fitowar da kaga nayi daga nan sai wurin masoyiyata Talatu, gimbiyata, tauraruwata, gimbiyar zuciyata.
Ah, yo wannan yare mai alilan kyau, mai bala'in kyau, mai kala Coca Cola, kana magana wai budurwarka, kuma ka manta cewa kai idan muka zo nan garin sai ka nema mu mata aure.
Dakata, dakata manomi. Wai wace ce wadda kake kurantawa kake ta kodata akan kyanta?
Budurwar mu Talatu.
Budurwa?
Budurwar mu.
Manomi, wallahi in ba so kake ɗebo ma 'yan sanda ba a tai a rufe ka police station, ka daina cewa budurwar mu. Budurwa ta zaka ce. Kai dan fashi da makami ne? Ko ƙwace mai ita zaka yi?
La hala, ni ma ai da kyau na.
Ai ba ma zan je da kai ƙofar gidansu ba ma.
Ai to da ma ce maka zai je. Kawai kana tsaye ta ne maka kalaman ƙauna, ta ne maka fari da ido, amma kuma ni ke shauƙin. Je ka.
Shikenan, bari in tafi, ba ma zan dawo ba yau sai an yi ta ta ƙare, sai an ɗaura min aure da ni Talatu, ko babu sadaki sai an ɗaura. Da an ɗaura aure yau, gobe za mu ɗebe ta sai birni.
A'a, za ka ɗauke ta fiyu ko sai birni, ko za mu ɗauki matan mu fiyu sai birni. Ai wallahi in ka ga na bar garin nan ko wallahi na yi aure. In ka ga na bar garin nan, ni ma na samu budurwa ta, ai da kyau na, ai beautiful ne ni. Kowa sun ni beautiful ne.
Zanna nan dai garin kallon ruwa kwaɗo ya ma kafa. Ango ne ni yau.
To yanzu ni ne ruwan ko kwaɗan? Waye ni daga ciki? Kwaɗan ne ni ko ruwan? Ka ma ɗan birni wa rana ma hankali wallahi. Haka ka ɗebo ni gari mai nisa, ka ɗebo ni daga can babban gawo. Daga babban gawo ka ɗebo ni, amma kuma ka zo nan wa nan ka ɗaukan sakarai kuma amma ka raba min jiha. Ba damuwa, ni barin kai na san dole ne budurwa wallahi.
Dagash ɗan birni, Dagash ɗan birni ne. Ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga
Kaga kasarar nan da na je na samu kan awaki aka min dabge da su, ga malka ta iya sawa kan awaki daddawa ranyo ba ga sana'a ba wata wahala.
Dole ba shirye ne ba.
A sun kuci wannan a ƙara ƙara shi mu karɓa Allah shi taimake ka.
Na fito ina ta faɗa.
Ai ka san
An yi min mandakon dankali sai aka ajiye shi a zaure.
Awaki suka
Yayi balamatin kenan har da rufe idanu ta ji mandakon dankali.
Tana ta fara.
Raina ya ɓaci.
To a haɗa da ita a yanke mana.
Dole sai an yanke.
A sai an yanke. Sai an yanke.
To waziri, dole haƙuri za ka yi ko da akwai wata hidima a gida ka yi haƙuri. Zan tura ka karɓar sako.
Na'am.
Zan tura ka ne karɓar sako.
Can cikin wajen mai kogo.
Can cikin wajen mai kogo ba. Za ka je ka karɓo sallama saboda za ka karɓo sallama. Eh.
Ai da ba ni nake zuwa ba, tura ka.
To kuma yanzu tunda na gane cewar kamar akwai yiwuwar taku taso ta zo ɗaya da Da kai.
Dawa. A'a.
Dalili na.
A'a, kai da shi dai.
Kai da shi.
Kai da shi dai.
To yanzu dai ka tafi.
Shi kenan idan na je dajin. Sai in ina?
Kana zuwa daidai wannan burtali. Za ka gama rarrabar hanya akwai tsamiya. Sai ka miƙe tsakiyar dajin za ka tafi.
SWAT ya wannan.
Shi ne kurin.
To
Ne ka ji harbin bindiga kar ka wai ga jama'ar mai kogo ne.
A'a.
Eh.
Ni ba tambaya ɗaya zan maka. Wai laifin me na maka ne ka yanke mun hukuncin kisa?
Ban gane hukuncin kisa ba.
To in ba hukuncin kisa ba ya za ka tura wajen mai kogo?
Ya kuma za ka zo ka sa wannan
Ya za ka tura ni laifin me na maka za ka yanke mun hukuncin kisa? Haba jama'a dan Allah da Annabi. Ka tura ni wajen mai kogo haka kawai.
Duk abin da mai kogo ya baka zan raba biyu in baka rabin ɗauki rabi.
Zan biya ta gida in ga iyali. Cewa kai ka aike ni kaga in ban dawo ba su san kai ne.
Ban gane. Eh. Yanzu waziri kai mana adalci ka sako mana mace a cikin wannan zancen.
A'a wai dan ka san na sani.
Magana ce fa ta sirri tsakanina da kai da mai kogo.
Kaga an yi wa abin ɗaurin guga.
Eh. To.
Yawwa kaga ka san na sani.
Na gane. Ka gane. Ka je ka kunci jaki ka tafi.
Yanzu kuwa.
Eh, a kunci jaki a tafi.
Ba gaisa da manya sai babu kokobo ba.
Ai baka sani ba. Ka san wani lokaci ni da kai sai Allah.
Wayya wayya wayya.
Alquran.
Ai ina nan ina shinshina ni ma.
Eh.
Ina nan ina shinshina.
Ban gane kana shinshinawa ba. Kai ma turmin kake hange kenan. Za a zauna a turmi. Turmin tankaɗa mata turmin shago.
Daga ɗan birni ne, daga ɗan birni ne, daga ɗan birni ne.
Wallahi, wallahi abokina, duniya na tana ban tsoro.
Kuma
Wallahi, ka san abin da yasa? Ina yarinyar nan, wato gidan Malam Dabo, Talatu, wacce aka aura ma mai gari, wadda dududu auren ma bai wata guda da daura ba.
Wacce aka yi karfa karfan nan dai zaka ce?
Ita fa. Na ga tana laɓe-laɓe can bayan lambun nan, ga dukkan alamu yarinyar nan munafuka ce, tana ci amanar mijinta.
Na san dai Talatu ya ce ba ta da burin da ya wuce ta auri dan birni. Amma ka san mai gari hatsabibi ne. Kada ka bari a sake a ji maganar nan daga bakinka.
Gaskiya ne, ai ni da barin kana abokina ne, saboda na san za mu iya kashe ta a nan. Ni gina mu rufe ta ba wanda ya sani.
Ɗan birni, ɗan birni, ya. Ɗan birni, ɗan birni, ni ne ɗan birni.
Ka kai masa sara mana. Ana son irin wannan wasan. Ka ci masa hannu mana.
Ko na kai mai sara mai gida gocewa yake da shi.
In ya buɗa kaya haka haka sai ka kai masa sara. Ana son irin wannan aiki. Abinda nake so ku gane, kowane ɗan adam sai ya riƙe aikinsa. Yasa kullum nake maku faɗa ba na son wargi. Dukkan ma'aikaci aikinsa yake riƙewa. Shi yasa in ma'aikacin ofis za ya ofis zai ce na tafi aiki. Mu ma haka in za mu sata za mu ce mun tafi aiki. Aikinmu ne, da shi muke ci, da shi muke sha, muke rayuwa, dole mu kare martabar shi da kimar shi.
Allah ya taimake ka.
Sanin kanku ne, mun yi ganawar sirri da mai gari jiya da dare. Mun yi magana da shi kuma mun tabbatar masa za mu kawo masa sako, ya ce zai turo wakili a yau. Da haka wakilin mai gari zai zo, idan ya zo zan bayar da sako a bashi.
Mai gida ba gudu. Wani bako shigo cikin mu.
Ba maganar bako a waje na, ko mai gari ta gara wallahi zan masa aiki, ka sani. Ku kaɗai na sani a dajin nan, ba da kowa sai ku wallahi.
Ai mai gida sai dai ka sami maka. Kowane lokaci ka sa sai mun ma wallahi. Ko dare ko rana ko safiya.
Wannan shine bayanin da na zo da shi. Ci gaba da yi, idan ya buɗa kan masa aiki.
Daga ɗan birni, daga ɗan birni ne. Ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni, ɗan birni ga ɗan birni. Daga ɗan birni ne, daga ɗan birni ne, daga ɗan birni ne. Daga ɗan birni ne, daga ɗan birni ne.
Dan Allah dube ka, ji takalminka, ji agogonka, ji rigarka, ga wandonka mai masifar tsada. Cikakken namiji ɗan birni.
Talatu kenan. Ai ki kwantar da hankalinki. Ni masoyinki ne. Ke ce kaɗai a cikin zuciyata, ke kaɗai nake so. Kuma magana wanka da kike magana, ita wannan riga in kin lura ita Katsina United ce ai. Ai ni ne lamba taran su. Katsina United ba sa iya yin wasa idan babu ni, saboda ni kaɗai nake ci masu bal. Yanzu magana nan da nake faɗa maki ma, Arsenal wani team ne a ƙasar waje.
Ƙasar waje?
Nema na yake, ana ta magana da coach na, ana so a sayar da ni na koma can na ci gaba da yi masu wasa.
Can ƙasar waje?
Kwarai da gaske. Ba na son zuwa ne ni ai. Saboda na fi son na zauna gida na ba team ɗina na gida muhimmanci, na ba shi gudunmuwa. Shi ya sanya ba zan je ba.
Ka san wani abu masoyi?
Da shawarar da na yanke ko daman za ka sace ni mu tafi mu birni wallahi.
Haba Talatu, saciya kuma kamar ya?
Mu tafi tafiyan mu birni. Can mu je mu yi auren mu a can.
Ni da yau da kika ga na fito na zo wurin ki yau, zuwa ne a yi ta ta ƙare, so nake yi ki kai ni gidanku. Na gaida mahaifiyarki, sana na gaishe da mahaifinki, sana mu zanna mu yi magana aure in jiya za a yi a bani ke na aure ki. Idan aka ɗora mana aure sai na ɗauke ki na tafi da ke birni.
To masoyi, haka ne, amma dai ka bari in ɗan yi shawara in fara gaya ma gidan sannan kafin ka zo zuwa na gaba idan ka yi sai mu je gidan.
Kuma kin ga tunda nake zuwa dama ni ban san gidanku ba, sai dai mu haɗu a cikin unguwa ko kuma bayan gari. Ya kamata mu je na ga gidan saboda duk in na tashi idan ina son ganin ki na je ƙofar gidan kai tsaye kawai na aika.
Ka bari sai idan za ka sake dawowa zuwa na gaba idan ka yi sai mu je sai in ga gidan kafin lokacin na musu magana.
To shikenan masoyata.
Ɗan birni, ɗan birni, ni ne ɗan birni.
Dagash Sound Studio.
Halbo!
Salon kiɗa na mata.
Turkwata!
Ba za mu raina mata ba.
Aiwa! Da salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu A Dagash ni ba za na raina mata ba.
Salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu A Dagash ba za ya raina mata.
Ina amare, ina angwaye.
Ga dama ta same ku.
Ga masu buƙatar waƙoƙin biki ko birthday.
Ku zo, Aminu A Dagash ya shirya sosai domin
da kawo muku sababbin waƙoƙi na zamani masu nishaɗantarwa da sanyaya zuciya.
Sannan daɗin daɗawa da kuma iyayenmu masarauta, muna yin waƙar masarauta.
Idan kuna buƙata, ku zo ku samu Aminu A Dagash domin ya nishaɗantar da ku.
Aminu A Dagash.
Aminu A Dagash. Aminu A Dagash.
Alhamdulillah, Aminu A Dagash naku ne.
Yana nan yana jiran ku, ku kawo masa katin gayyata, shi kuma a shirye ki domin ya zo ya nishaɗantar da ku.
Salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu A Dagash ba za ya rena mata.
Iye, salon kiɗan rawa ne mata ku rausaya domin ku ne na doko.
Salon kiɗa na mata.
Duk mai shiri na kamun fara ku dinga dubawa shi yake da sakko.
Ba za mu raina mata
Don haka ba ni raina mata da ku nake ta tunƙaho ko ina na doka rawar ku zanga kun tako.
Kai, hatta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan in taro na sauka ne ko maulidi gaba ɗaya.
Wannan kamfani na Aminu A Dagash ya tanadar muku duk abubuwan da kuke buƙata, wala DJ ko MC, duk wani abu wanda ya shafi biki da nishaɗi, ku tuntuɓi Aminu A Dagash.
Ku hanzarta da ke da ni.
Biki ko suna ko kuma taron birthday.
Aminu
Dagash mai waƙa.
Ya shirya tsaf domin nishaɗantar da ku.
Ku kawo mai katin gayyata, ku buga lissafi, a kwashe ya je ya ba ku nishaɗi. Tuwale.
Tabbas ni ne Aminu A Dagash, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma mawaƙin mata, mawaƙin gidan biki. Ga masu son su bani waƙa ko kuma masu son su ɗauke ni hidima ta program ɗinsu, biki ko suna ko birthday, ga number waya ta kamar haka: 09099928292. Na gode.